Annabi Musa a janibin ɗurin aimani, wato dutsen hannun dama in ka fito daga Misira. Wa qarrabnahu, Allah ya ce mun kusanto da shi najiyan, muka gana da shi. Annabi Musa shine suka gana da Allah, ganawa ta yi magana, shi ma Annabi Musa ya yi magana, Allah ya faɗa, Allah ya faɗa. Jama'a, daraja ta kai daraja ko kuwa? Mutumin da suka yi zance da Allah, ba wai mala'ika ne ya yi magana ba, a'a, shi da Allah suka yi magana. Allah ya ce wa qarrabnahu, muka kusanto da shi, najiyan, muka gana da shi. Ubangiji ya ce masa innani ana Allah, ni ne Allah. Faka laka na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa, ka cire takalmanka, kana cikin wani wadi mai albarka na tuwa. Har Allah yake ce masa, hirar da suke faɗa Allah kenan. Ubangiji ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Musa, menene a hannunka? Qala, Annabi Musa ya gaya wa Allah, hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'aribul ukhra. Yace sanda ta ce. Allah bai ce masa ma me kake da ita ba, amma saboda daɗin zance da Allah har ya miƙe yana zance. Yace atawakkau alaiha, ina dogara a kanta, wa ahushu biha ala ganami, kuma ina kaɗo ma dabbobi na ganye da ita, wa li fiha ma'aribul ukhra, ina ma wasu ayyuka daban-daban da ita. Na'am.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Allah ya ce daga cikin rahamar mu, Annabi Musa shine a duniya mutum na farko da ya taɓa roƙon a ba mutum annabi, aka ba shi. Annabta gaba ɗaya ya roƙa a ba wani mutum kuma aka ba shi. Ɗan uwansa Haruna ya roƙi Allah alfarma ta aiwa Haruna annabi, Allah ya masa wannan alfarma. Jama'a, Musa ba ɗan ƙarami ba ne alaihi salam. Lokacin da Allah ya kira shi cikin hirar tasu, ga abin da ya ce. Lokacin da Allah ya ce masa wa habna lahu akahu Haruna nabiyya, ga abin da ya ce. Da Allah ya masa magana ya ce zai tura shi zuwa ga Fir'auna, ga abin da ya ce. Ya ce rabbi, ya Ubangiji, ishrah li sadari wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuruka kaseera innaka kunta bina basira. Kun ji abin da ya gaya ma Allah. Yana wa Allah wannan magana, Ubangiji ya ƙara mai masa da amsa. Ga amsa Allah, jama'a ku saurara ku. Ƙara Allah ya ce masa kada wuti ta sunaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra iz awhayna ilayka ila ummika ma yuha an qizi fihi fit tabuti faqizi fihi fil yammi falyulqihi yammi bis sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun Allah wa alqaita alayka mahabbatan minna wal tasna'u ala ayni iz tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yaghfulu farjanaka ila ummika kay taqarra aynaha wa la tahzan wa qatalta nafsan wa najjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna wa labista sinina fi ahli Madyana summa ji'ta ala qadari ya Musa. Allah yake masa wannan zancen shi da shi ba. Na farko da Annabi Musa ya ji saƙon Allah, ya baro garin Fir'auna. Jama'a ku kalli zancen. Ya baro garin Fir'auna, kashe mutum bai ya gudu, ya tafi wani gari ya shekara 10. A hanyar dawowa kuma Allah ya ce masa ya tafi wurin wannan sarkin da ake neman sa. Kisan kai yayi a garin. Ba na son in ja karatun jama'a. Kar a tafi wuri a sauka a yadda ake. Kisan kai yayi a garin Fir'auna. Ya fito ya zo ya tarar da mutum biyu suna faɗa. Shi a gidan Fir'auna yake zaune. Da ya tarar da mutane biyu suna faɗa, sai ya tambaya me ya faru. Ɗaya ba fadan sarki ne, ɗaya kuma ɗan ƙabilar Bani Isra'ila ne. Me ya faru? Ɗan ƙabilar Bani Isra'ila ya yi itace, shi kuma wannan bafade na gidan sarki ya ce ya ɗauki wannan itacen ya kai mai gida. Sai Annabi Musa ya zo ya same su, ya ce to kaga, tun da ka ce masa yayo itacen nan, ƙyale shi ya tafi ya je ya nemo wani, kai ɗauki wannan ɗin tun da ka ɓaci.
Allah.
Ko kun ji abin da ya ce?
Na'am.
Sai babba da ya ce masa ai bari gaya ma, ba wai shi ba, ko kai ne sai ka ɗauki itacen nan ka kai shi gida. Wannan abu ya sa Annabi Musa ya mare shi. To jama'a, kun san ƙarfin annabta. Kuna ganin yan uwan Yusufa da aka ce ba za a ba da Binyamin ba, suka ce mu yaƙi garin. Wani yana tunanin ya cicciko wani dutse ma ya jefa a garin, saboda annabawa ne, ƙarfin ba iri ɗaya ba ne. Marinsa kawai ya faɗi ya mutu. Ko kaza Musa.
Me ya ce? Faqada alai. To wannan da ya mare shi ya mutu, me ya faru? Sai wannan mutumin ba wanda ya sani daga shi sai Allah, sai wannan mutumin. Washe gari sai ya ƙara ganin wannan mutumin da ya itace ana faɗa da shi a wani wuri. Annabi Musa ya zo da niyya ya ce masa, kai ya kuma je an yi faɗa da kai da itace na ƙwace ka, kuma yau ka ƙara wannan abu. Yana zuwa da ganin Annabi Musa sai ya ce masa, ya aturidu an taqtulni kama qatalta nafsan bil ams, so kake ka kashe ni kamar da kashe rai jiya? Wannan magana da ya faɗa kawai sai labari ya kai gari cewa ga wannan ta jiya da aka kashe, ashe Musa ne ya kashe ta. Jama'a, Fir'auna sai labari ya kai fada. Labari na kaiwa fada, aka shiga mitin cewa a nemo Musa ko a raye ko a mace. A cikin fada sai Allah ya sai wani mutum ya taso ya zo ya samu Annabi Musa. Waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a qala ya Musa innal muluka ya'tamuru bika liyaqtuluka fakhruj minha inni laka laminan nasihin. Ya zo ya samu Annabi Musa ya ce masa, Musa, ya ce iye, to manyan gari a fada suna shawara a kanka, kuma shawarar da suka yanke a kashe ka ne kawai. Fakhruj minha, kai wuf ka fita a nan gari, inni laka minan nasihin, ne ma nasiha da wannan. Nan da nan Annabi Musa ya kama hanya ya fita ya bar gari. Ya kama hanyar barin gari, da ya tashi sai ya je wani wuri inda hanya ta kasu kashi uku, ɗaya ta miƙe, ɗaya ta yi hagu, ɗaya ta yi dama. Yana zuwa wurin kawai sai ya yi dama. Su kuma aka biyo shi neman sa, ana biyo su neman shi, suna zuwa su sai suka miƙe. Suka yi tunanin ai miƙewa kawai zai ina zai tsaya tunanin ya dama ko ya ina, sai suka miƙe. Inda zai bulla daban, inda za su bulla daban. Kai ne ka je nan hanya hayi, mu ɗau bakin ruwa masala. Kai da ka tashi, alal misali, sai ka karkata sai ka miƙe, ka fita hanyar Kano kenan ko? Shi kuma kawai sai hanyar sai hanci cikin hayi ko ga shi wuraren Birnin Gwari zai fita. To kaga sanda kake yin Kano shi yake Birnin Gwari, kaga za ku daɗe ba ku haɗu ba. Lokacin da yake fita wuraren Lagos, kai kuma lokacin kana wuraren Maiduguri, ba kun gama yin hannun riga. To yadda suka yi da Annabi Musa kenan, ya shiga daji ya dinga tafiya. To shi ne ya tafi wannan garin Madayana. Da ya je Madayana ya zauna ya shekara 10. To a wurin dawowa a hanya, kun san a Madayana da ya zauna, ai ya zauna wurin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Za ku ji Annabi Shu'aibu ana faɗa sa Qur'ani ya ambaci sunansa sau 11. To wannan wurin Annabi Shu'aibun da ya zauna, to sai Annabi Shu'aibu ya aura masa yarsa. Ya ce masa, inni uridu an ankiha ihda ibnatayya hatayni ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atamamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashukka alai. Ina son aura ma 'yata, amma sadaki kai mun aiki shekara 10 na kiwo, 8 ko 10. In ka yi 8 to in ka cika 10 shikenan. Annabi Musa ya ce ayyamal ajalaini qalil fala udwana alai, duk wanda ka ce ayi ba komai. To ya shekara 10, Annabi Shu'aibu ya bashi ya bashi shanu da sauran dabbobi da sauransu, ya kamo hanyar tafiya, sai ya hangi wuta. Wannan wutar da ya hanga sai ya gaya wa matarsa cewa to ku jira ni a nan, zan je wurin wutan nan. To wannan wutar da ya je shine inda Allah yake zance da shi. Jama'a, kun gano karatun? Shine sai ya ji an ce baka laƙana alaika, cire takalminka, yake wannan zancen. To a wurin shine yake wannan addu'a. Allah ya ce wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Daga cikin rahamar mu muka bashi dan uwansa Haruna annabi. To ga zancen da muka dawo din. Jama'a, kun gane inda muka yi burki da inda muka dawo. To shine sai yake faɗa, rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗa mun kirjina. Mutumin da aka ce ya koma, to wannan garin da ake neman sa ya gudo shekara 10, to nan ne Allah ya ce ya koma wurin wannan sarki Fir'auna ya je ya masa wa'azi. Jama'a, kun ga aikin ai jani. Mutumin da aka nemo ka za a kashe ka, ka je wani gari ka gudu ka shekara 10, kake so ka koma garin nan, kuma aka ce ka koma wurin sarkin da aka neme ka fada kai tsaye. Kun ga ai in ba imanin gaske ba, ba kowa zai yadda ya je ba. Amma Allah ya ce masa ya koma nan garin. To da ya tashi zai koma sai ya addu'a. Addu'a ce ya ce rabbi ishrah li sadri, Allah ka buɗa min kirjina. Saboda ɗaukar wannan nauyin aika, Allah ka buɗa min kirjina. Wayassir li amri, kuma ka sauƙaƙe min al'amarina, tunda duk mutumin da zai je ya wa'azi da irin wannan, ai jama'a zai samu tirjiya. To wannan tirjiyar Allah ka sauƙaƙe min al'amari na, saboda kada in je in zama mai fushi, in kai duka ko in kai wani abu. Ka sauƙaƙe min al'amari na. Wahalal uqdatan min lisani, sannan wannan harshen nawa, domin annan Musa maganarsa ba ta fita kai tsaye sosai, don kusan yana ƙarami Fir'auna ya gwada shi inda ya ɗauki wuta ɗin nan ya saka a bakinsa, magana ba ta fita sosai. To sai ya ce Allah wahalal uqdatan min lisani, ka warware min wannan kullin na harshe, yafqahu qawli, yadda in na je na yi zancen za su dinga fahimta. Waj'alli waziran min ahli, kuma Allah ka sanya man waziri, amma wazirin ka saka shi daga cikin ahalina, ƴan uwana. Sai ma ya kira suna kai tsaye ce Haruna aki, Allah ina so a haɗa ni da Haruna. Ushdid bihi azari, wanda zai dinga ƙarfafa min bayana, mun ga ba ni kare ba ne, idan na yi magana na yi magana zan waigo shi ma ya dora. Kun ga mutum biya ai ya fi tafiyar mutum ɗaya. Ko taɗi za ka je zance, ai wani lokacin farkon zuwa kan ɗauki wani, don idan kai bayani ta ƙare maka, shi kuma ya ƙara ɗan dafo ma da wasu idea. Sai ya ce to ushdid bihi azri, don ya zama da ya ƙarfafa bayana, wa ashriku fi amri, kuma ka shigar da shi cikin al'amari na, mu samu haɗin kai, don kada sai mun je ni na ce a yi nan, shi ya ce a yi nan, ko ga an samu matsala. Ya ce kai nu sabbi haka kasira, yadda za mu yi maka tasbihi mai yawa, wa nazakuraka kasira, kuma an samu abokin zikiri, dan zikiri ku yi tare da wani ayayi fuka kai kaɗai. Wa nazakuraka kasira innaka kunta bina basira, domin kai Allah ai mai gani ne a gare mu. Wannan Annabi Musa yake zance kamar da na karanta muku. To yanzu ga zancen Allah. Qala Allah, sai Allah ya ce da shi Musa, dama shi ne tare suke zancen. Allah ya gaya masa, Musa ya gaya masa. Qala, sai Allah ya ce masa ai kada utita su'ulaka ya Musa. Musa, mun amsa addu'an nan duk da ka roƙa. Ishrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna aki. Duk mun karɓa. Mun baka Haruna, mun ba shi annabta. Ka je Haruna ya zama annabi daga yau. Sai Allah ya ce masa ai me kada utita su'ulaka ya Musa, duk mun karɓi roƙonka. To bari ma in gaya ma, an ji Allah. Wala qad mannanna alayka marratan ukra, marratan ukra, ai na yi baiwa akan ka wani lokaci can daban ma da baka sani ba. Wani lokaci ne? Iz auhayna ila ummika ma yuha, lokacin da ne wa mahaifiyarka wahayi. In baka manta ba sanda aka haife ka, ai a ka'idar Fir'auna a garinsa duk inda aka haifi namiji sai an yanka shi. To kai ya aka haife ka ka rayu? Ko baka san baiwa ne ban ji Allah? Ai wannan na alayka marratan ukra, ai na yi baiwa a gare ka akan ka wani lokaci. Iz auhayna ila ummika, lokacin da aka haife ka ai ni ne wa mahaifiyarka wahayi. Ma yuha, abin da ne mata wahayi, an aqzi fihi fit tabut fa aqzi fihi fil yammi. In kika haifi danki, Allah ya mata wahayi, wahayi ko na ilhama aka ce ko na mafarki. Allah ya ce mata in kika haife shi, je ki saka shi a cikin akwati, ki je wurin kafinta ya yi miki akwati, ki ɗau ɗanki ki saka a ciki. In kin sa shi akwati, fa aqizi fihi fil yammi, ki saka shi a akwati, ki je ki ɗauke shi ki jefa shi a cikin kogin Nil. Kun ji abin da Allah ya gaya mata. An ce ta je ta samu wani kafinta, ta ce ya ƙera mata akwati. Kafintan nan da ya ga alama akwatin nan yaro za ta saka, su kuma da an yanka 'ya'yansu. Bayan ya mata akwatin sai ya tafi fada. Da ya tafi fada ya shiga fadar Fir'auna da niyyar ya sanar cewa ga wata mata ta sa ɗanta akwati, sai Allah ya kulle man baki. Ga shi lafiya lau amma ba magana. Sai ya fita, yana fitowa kuma ya ji bakinsa ya dawo garau. Sai kamar wahami ya samu, bari ya ƙara komawa. Komawar da ya ƙara yi kuma an ce ya yi kamar haka so uku, ya fito kuma sai ya ji baki ya buɗe. To a na ukun sai fushin masarauta ya kama shi. Fir'auna ya ce yanzu har ta kai mahaukata suna shigowa fada kai tsaye. To da aka same shi aka yi mai hukunci mai tsanani. To da ya fito sai ya je mata akwati, bai yi magana ba. Da ya mata akwati, Allah ya ce ki karɓi akwatin, akwatin nan ki sa ɗanki. Kun ga ikon Allah, Allah ne yake ba Musa labari ba tun daga haihuwarsa. Shi a wannan lokacin Musa shekararsa 40, amma bai san wannan abu ba. Ya ce to fa qizi fihi fil yammi, in kika saka shi akwatin ki je ki jefa shi a cikin ruwa. Falyulqihi al-yammi Sahili ya'khuzuhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni, inji Allah. In kika jefa shi a cikin akwati, wannan ruwan kogin Nil din zai ɗauke shi, zai kai shi bakin gaba. Falin fihi yami bisahili, wanda zai tsince shi ya kuzuhu aduwwun li, maƙiyina, wa aduwwun la, kuma maƙiyin Allah. Fa alqaitu alayka mahabbatan minni, inji Allah. Ni na jefa soyayyarka ai a kansa. Lokacin da ta ɗauke sai ta je ta akwati, tana ɗauka akwati sai ta jefa shi a cikin kogi. Tana ganin ikon Allah, akwati bai nutse ba. Lokacin da aka zo akwati ya kai shi bakin gaba, ma'aikatan gidan Fir'auna sun fito masu aikace aikace, aka ga ko gaba da yaro. Shi kuma Fir'auna dama bokaye sun gaya masa cewa za a haifi wani yaro cikin Bani Isra'ila wanda shi ne zai zama sanadiyar karyewar mulkinka. To wannan doka da Fir'auna ya ji wannan labari, ya ce to daga yau duk in an haifi namiji kawai a yanka shi. Kun ga ba ma sai an haifa ba zai zo ya karya mana mulki, to kar a bari. To shine a wannan lokaci sai aka tsinci Annabi Musa a cikin akwati. Ana kai shi, Fir'auna ne kan ce a yanka shi kawai. Matar Fir'auna ana ce mata Asiya. To Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minna, sai na jefa soyayyarka a idan mutane. Duk wanda ya ga Annabi Musa jariri nan sai ya ji yana son sa. Hasiya tana ganin shi sai tana son shi, matar Fir'auna. Sai ta ce masa a la taqtulu, kar a kashe shi, asa an yanfa ana aure ta kizo huwa da kar a kashe wannan yaron, zai iya ya amfane mu, ko kuma mu kashe shi ɗan ɗa, ko kuma mu riƙe shi ɗan ɗa, kar a kashe shi. To Fir'auna yana jin maganar Asiya, yana ganin dai a kashe yaron nan, amma dole ya haƙuri, ya haƙura saboda magana ta, tunda ta matsa ta ce a bashi. To sai Allah yake ba shi labari, wa alqaitu alayka mahabbatan minna, sai na jefa masa soyayyarka daga gare ni, wanda tasnawa ala aini, domin me? Dan ka rayu akan idona. Allah ya ce istamshi ukutuka. Jama'a, mu ci gaba ko lokaci yayi? Lokacin da babarsa ta sa aka ta jefa shi a kogi, sai ta dawo gida, sai tana da tunani, yaron nan ko ya yake ciki, ko ya ake ciki. Sai ta ce wa ƴan uwarsa, yassa Maryam, sunan ya Annabi Musa kenan, tafi wurin fada ki je ki gani da aka tsinci yaron nan ya aka yi, an yanka shi. Allah ya ce istamshi uku ta gaba ta kulu hal adullukum ala man yakulu. Lokacin da ƙawarsa yau Annabi Musa ta zo wurin, tana kallo, fa basarat bihi an jumbin, tana dan duba da gefen ido, tana dan lallabawa ta gani da aka kama shi yaya, an kashe shi. Shikenan sai ta ga kuma a lokacin ana ta neman wa zai shayar da yaron nono, tun da gashi an kawo shi kuma bai cin abinci kuma ya ƙi karɓar nono. Ana ta dubawa har ya kai hankali ya fara tashi. Ka san kana buƙatar abu, sanda ka fara buƙatarsa sosai ba ka ganin wasu matsaloli. Inda farko kana ganin matsaloli, in ka matsa a cikin buƙatar abu to za ka daina ganin matsaloli. An kawo wannan mai shayarwa ya karɓi nonanta, bai karɓa ba. An kawo wacce mai shayarwa ya karɓi nonanta, bai karɓa ba. To har ma an daina ganin laifi, kawai nonon wa zai sha. Sai ga Maryam ta zo, fata kulu, sai ta ce hal adullukum ala man yakfulu, in shi in gaya muku wanda za ta shayar da shi, muna da mai shayarwa wanda za ta shayar da shi, za ta kula da shi sosai. Sai suka ce eh, muna so. Sai ta koma gida ta gaya mamanta, ta ce to ki zo mama, ana neman mai shayarwa ma yanzu. Allah ya ce faraja anaka ila ummika kata qarra aina hawa la tahzan. Sai muka dawo da kai wurin mamanka dan ka zama natsuwar ido a wurinta, wala tahzan, dan ka ta bakin ciki. Sai maman ta tashi ta shirya ta tafi. Tana zuwa, daga zuwa Annabi Musa alaihi salam aka mika shi wurinta, ana ba shi nononta sai ya karɓa. Yana karɓa shikenan sai aka ce to yayi, aka yi ta murna ana jin daɗi. Asiya tana jin daɗi, gashi yaro ya kama nono. Ba tsaya wani dogon bincike ba, maganan kaza kaza aka zauna da ita. To daga nan ma sai ta ce to ina da sauran yara a gida da nake kula da su, a ban min shi in tafi da shi gida in haɗa sai in dinga kula da su. Shikenan aka ce to shikenan. Aka ɗauki nauyinsa a gidan Fir'auna. Kullum ɗan gidan sarki kai masa hidima da sauransu, da kula da ita, da bata abincin da ya kamata a matsayinta na mai shayarwa. Allah ya ce mun yi mata wannan ne dan ta bakin ciki.
Wani ta'allama na kuma dan ta san anna wa'adallahi haqqun, cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah yake ba wa labari Annabi Musa akan abin da ya faru. Na sai.
واذكر في